Kasance ɗaya daga cikin masu bamu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa nan domin tura bidiyon nan ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiyan tashar Mamaki TV, danna subscribe. Ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka ringa samun bidiyoyinmu da zarar an ɗora.
Ƙarar tashin bindiga kawai kake ji a cikin anguwar Zoo Road wadda ke cikin garin Kano. 'Yan fashi ne suka kai wani haɗaɗɗen gida wanda idan na ce zan tsaya faɗa muku haɗuwar tsaruwar gidan ma ɓata baki ne. Gida ne na alfarma saboda ya haɗu sosai, sojoji ne suke zagaye da ƙofar gidan, amma sai dai abin da zai ba mutum mamaki, mutanen gidan nan abin da ba su sani ba shine duk waɗannan sojojin ashe na 'yan fashin ne, su riga sun gama planning ɗinsu baki ɗaya da escort ɗin gidan su ma da hannunsu a ciki. Wani ne na ga ya ƙaraso bakin gate ɗin tare da cewar, "Masu gidan suna ciki ko?" "Eh, ranka ya daɗe, suna ciki." "Good," cewar wannan mutumin da ya tambayar kenan. Ya koma jikin mota tare da ƙwanƙwasa wata baƙar mota wacce aka sa mata tinted a jikinta, yana knocking glass ɗin motar ya fara sauka a hankali. "Oga, muna iya shiga yanzu." Ya fito fuskarsa rufe da mask. Suna shigewa wannan haɗaɗɗen gidan, wani haɗaɗɗen falo ne suka shiga mai kyau sosai don an tsara komai yadda suka gama komai. Iya haɗuwa gidan ya haɗu yadda kuka san ba za a mutu ba. Suna zaune a cikin falo sai kawai suka ji shigowar mutane. Amina ta miƙe za ta gudu, Humaira ta yi sauri ta riƙo ta ta ce, "Ina zaki?" Humaira ta faɗi haka tana mai da Amina zaune. Mahaifinsu ya ce, "Please kar ku cutar da su, duk abin da kuke so zan ba ku." Ɗaya daga cikin 'yan fashin ya ce, "Kai dakata malam, ba kuɗi ne ya kawo mu ba. In ba kuɗi ba to uban me ya kawo ku gidanmu?" Cewar Humaira, ai bata ankara ba kan ta ƙarisa rufe baki ta ji saukar wani mari wadda tun da uwarta ta haife ta bata taɓa jin shi ba. Ta dafe gurin saboda wani mugu raɗaɗi da ta ji a fuskarta. "Yaranka za ka bani." Jin maganar yayi kamar a mafarki domin bai san daga ina maganar ta fito ba. Ya ƙara ji an ce, "Ba za ka bayar ba ne?" A lokacin ne ya game maganar saboda shi yana gefe ne. Daga ganin shi ba za ka gane shi ne ogansu ba. "To Alhaji, a taƙaice dai ina so ka bani 'yan mata guda biyun nan, kuma ba wai ta hanyar aure ba. Gajiyar da na ɗauko nake so na sauke a gurin." Kamar an dasa ta haka suke ya ji maganar ɗin. Hajiyar da take zaune a gurin kamar an dasa ta a lokacin ta ce, "Please yaro, don Allah ka yi haƙuri, kar ka cutar min da 'ya'yana. Please don't hurt my children. Please and please, I beg you, I beg of you." Hawaye yana zubowa daga idanunta. Dole ne, dole a bani 'yan matan nan. To shikenan. Hey, kai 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 kai, please don't waste my time because I have a lot to do. Alhaji ya masa magana ƙasa ƙasa, can sai ya ɗago kai ya ce, "Please kai haƙuri, ka ɗauki ɗaya, ka bar min sauran ukun nan." "No, ba zan ɗauki ɗaya ba, biyu muke buƙata." "To bari in gaya maka, abin da baka sani ba shine ba ni ne zan amfana da 'ya'yanka ba, mai gidana ne. So abin da za a yi, kar ka ce uffam bayan abin da ka ji daga bakina. To ku ɗauki wannan." Ya yi nuni da Humaira da hannun shi wadda a lokacin idanunta na kan mahaifin nata. Hajiya ta ce, "Please ku yi haƙuri don Allah." Ya ɗaga waya ya kira oga. "Hello master." Ya ɗauka kamar yana ganin shi. "Dama master, baban yaran ne muka gama magana da shi, kawai dai ka zo ka yi aiki. Ban dai ji me suka ce ba sai na ga ya kwashe ya kashe wayar ɗin." Ba a fi minti 30 ba sai gashi ya iso. Kai gayan ya haɗu, duk da ban ga fuskar shi ba, cewar Amina. Ya iso gaban Alhaji ya ce, "Bari na baka zaɓi biyu. Na farko, ko ka ɗaura mini aure da 'ya'yanka zuwa da safe, ko kuma na yi musu fyaɗe dukansu yanzu." Ya ɗago da sauri ya kalle shi. "To wacce kake so a cikinsu?" "Na biyu nake so." "A'a, sai dai ka ɗauki wannan." Har yanzu dai ya ƙara nuna Humaira again. Mamaki ne kwance akan fuskarta. Wani tunani ta yi a ranta wadda ban san me ta tuna ba, sai kawai na ji tana cewa, "No wonder," a hankali. "Sannan zan tafi da 'yan matan nan guda biyu dukansu. Idan ka ɗaura mana aure da wanda nake buƙata zuwa da safe, zan tusa Dawo maka da su. Ya tisa ƙeyarsu, su biyu suka fita. Bayan sun bar gidan ne suka nufi wani gida da su wani daga ganin gidan ɗin shi ma ka san an zuba dukiya a ciki. A falo ne ya tashi, falon ɗin ya haɗu ba kaɗan ba, ya shige ciki. Bai iya da shiga ba, Humaira ta bi shi tare da rufe ƙofa. Dakata malam, wai ma me kake nufi da mu ne? Ya ɗago da kai ya kalle ta, ya kau da kai ya yi shiru, bai ce mata komai ba. Wallahi mu dai ka mai da mu gidan ubanmu, ta ya za a yi ka kawo mu wannan gida? Daga gani gidan yan iska ne ka ajiye mu a ciki. Ai bata ƙarisa maganar ta ba, kawai ta ji ya rungumo ta, jikin shi ya fara kissing ɗinta a baki, inda ya kai hannun shi kan ƙirjinta. Nan take gigice don jin shi da ya kamar yana cikin ɗakin auduga ne ko kuma yana kai. Numfashi kaɗai yake fitarwa saboda tsayuwar mata gagare su. Jiya kamar yana cikin auduga saboda laushi. Nan take zuge zai ɗaya riganta ya cire mata breziyanta, ta ɗago da kanta da ƙyar tare da zame baki daga nashi da ƙyar. Don Allah kar ka min fyaɗe. Tana ƙoƙarin hakan ɗin zame hannunta da ke yana ƙoƙarin zame hannun shi da ke kan ƙirjinta. Shi kuwa lokacin da ya ji hannunta akan nashi, sai kawai ya ɗauka wani salo ta fara yi mishi akan hannun shi da ke kan ƙirjinta. Romancing ɗinta yake cikin ƙwarewa, inda ya kai ga ya ta fashe mishi da kuka. Ya ƙara rungumar ta a jiki yana mai da numfashi tare da mai da bakin shi cikin nata yana tsotsar lips ɗinta. Ita ma numfashin take saukewa tana rungume a jikin shi. Alhamdulillah. Farko daga cikin littafin Ɗan Fashi, littafin Anfa. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. Sunan littafin namu na yau kenan, Ɗan Fashi. To fa, ga kuma ɗan fashi ya zo ya tafi min da Humaira ta, babban magana. To shi kenan dai, koma menene, mu garzaya zuwa cikin labarin Ɗan Fashi domin jin cikakken bayani. Kusan minti 5 babu wanda ya ce wani abu, babu wanda ya ce komai, sai can ya sake ta ya bar ɗakin. Yana fita ta nufi bayi, jikinta a mace. Tana shiga ta sake ma kanta ruwa, ta yi wanka, ta fito tare da goge jikinta da ƙaramin tawul. Bayan ta gama ne ta mai da kayanta wadda ta cire, ta koma gado ta kwanta, amma tunani ne fal a ranta akan abin da abban su Amina ya yi mata, duk da dai ta san ba son ta yake ba. A cikin ɗaki haka ta kwana, amma bata san ina aka ajiye Amina ba, saboda ba a haɗa su ɗaki ɗaya ba. Shi kuma tun da ya fita bai dawo ba. Da safe tana tashi misalin ƙarfe 10 na safe, a lokacin an ɗaura musu aure ma da shi dukansu biyu da shi dukansu biyu. Tana shiga bayi domin yin wanka, ta yi wanka ne kawai ta ji an shigo cikin bayin. Ta yi sauri ta ɗaure fuskar ta wacce ke jiƙe da kumfa, ta ɗaure. Tana wanke fuskanta mai cike da kumfa, ta ware idonta a kan shi, shi ma ya ware nashi a kanta. Don Allah, ta ya za a yi ina wanka ka shigo cikin bayin nan? Ya yi mugun haɗa rai, bai ce mata komai ba, ya fisgo ta jikin shi ta faɗo kan shi. Daga shi sai gajeren wando da singileti. Ya yi saurin haɗa bakin shi da nata ya fara tsotsa yana wasa da ƙirjinta. Ita abin har mamaki yake bata. Sai da ya gaji don kanshi sannan ya cire bakin shi daga cikin nata ya ƙyale ta, ya ɗauki sabulu ya fara goga mata a jiki. Ta sa hannu tana kare ƙirjinta, ya ɗago da haɓarta ya ce, to me kike ɓoye mini wadda ban gani ba a jikinki? Menene shi? Ta fara mishi kuka, don Allah ka bar ni in yi wanka na, ban taɓa irin wannan abubuwan da kake min ba fa. Haba don Allah. Ai ni ma na san baki taɓa ba, baki iya ba, shi yasa nake so zan koya miki. Yana magana yana matsa kan nipple ɗin ta. Ya ci gaba da goga mata sabulu, musamman ma akan ƙirjinta. Bayan ya gama goga mata ne sabulun, ya tura hannun shi zuwa gabanta yana mata wani irin yanayi. Yana mata wani yanayi, a maimakon tsarkin sai kawai ya buge da ya mata wani wasa na daban. Hakan da yake mata ne ya sa numfashinta ya fara fita da sauri-sauri. Yana wani murmushi, kila murmushi a ran shi yake cewa, zaki dawo, zaki dawo nema na da kanki yarinya. Sai da ta ji wani irin yanayi da ɗan zafi ne da ya ta riƙe hannun shi, dan ta ga yana ƙoƙarin fita ne kawai daga hayyacin shi, yana kuma sa ya kai ta yanayin da ba shi ba. Suna haɗa ido, babu wanda ya iya ma wani magana daga cikin su. Still dai bai cire hannun shi ba akan abin da yake. Yana mata wani irin yanayi wasa da hannun shi a wurin, sai wani miƙewa take yi tare da mammatse jikinta tana wani irin yanayi. Kai, abin da ya kam dai sai dai shiru. Please master, don Allah ka bar ni haka, in dai ba so kake na mutu ba. Tana magana har lokacin hannun shi na nan akan ƙirjinta, hannun shi ɗaya kuma na. Shiru suka yi dukansu biyu suna mai da numfashi kamar waɗanda suka yi tseren gudu, sannan ya cika ta cire hannun shi. Allah sarki Humaira, bata taɓa shiga irin wannan yanayi ba sai a yau.
Duk ta bi ta susuce ta su kurkuce kamar Humaira na jin yunwa. A haka ya ce ta ƙarisa wankan, a gaban shi ta ƙarisa wanka, kunya duk ya hana ta. Idan ba za ki ba, zan ci gaba da yi miki abin da nake buƙata, dan na ga bai ishe ki ba, shi yasa ma kika tsaya kina kallo na. Babu yadda ta iya, haka ta zage ta yi wanka a gaban shi yana kallon ta, sannan ta ɗaura tawul ta fita, shi ma ya wanka ya fito. Kin sa min ido fa, to shikenan, ki shirya ki sami a falo, ta amsa da to. Bayan ta sa kayan da ta gani a durowa ne ta nufi falo, tana shiga sai ta ga Amina kusa da shi, ta ƙariso ta zauna. Yana duban ta ya ce, abin da nake so da ku shine mahaifinku ya ɗaura aure na da ku, kuma haka zalika zan fanshe a kanku, saboda mahaifinku ya kasance ɗan iska, azzalumi, macuci, maha'inci, maci amana kuma. Ran shi a ɓace yake magana, daga ganin yadda yake magana cikin ɓacin rai ka san lallai kan da wata a ƙasa, ko kuma in ce ma ba ma wata ba, wasu a ƙasa. Maira ta ɗago da kanta suka haɗa ido, ta yi saurin sun koyar da nata saboda wani irin ƙwarjini da ya mata da wani ɓacin rai da ta gani a fuskar shi. Yanzu dai dukanku za ku zauna a nan, kuma duk wacce bata yi min biyayya ba, I will teach her a lesson serious. Ku tashi ku wuce. Sai kuma ya saurin dakatar da su. Mahaifinku zai aiko da kuɗi, zai aiko da kuɗi a kula da zai aiko da kuɗi ne za a kula da ɗaya daga cikin ku. Duk wanda ya ambata a kula da ita, to ba za ta sha wahala ba, amma duk da haka dole za ta biya akan abin da mahaifinku ya aikata. Hankalin Humaira ya yi mugun tashi, don ta san ba don ita za a aiko da kuɗin ba, sai dai don Amina kawai. Ita ko Amina son ɗan fashin nan take yi kaman kaman menene. Humaira ta miƙe za ta bar gurin, ya ce, ke